Neman taimako, neman taimako. Kamar yadda kuke kallo, al'ummar jihar Zamfara da ma Gusau baki ɗaya, wani gida ne da ke nan bayan Karma Hotel, inda Allah ya jarabce su da rushewar wannan gida. Kuma wannan mata ta kasance dai tana ɗan matsala da kuma ɗan taɓin hankali kaɗan, sannan kuma tana ɗan ɗa. Amma Allah ya hore mata sayan wannan hege ta ɗan zagaye shi da ɗan kwano da ɗan gina haka da sauransu. Amma kwatsam wannan iska da aka yi na wannan damuna da ruwa, Allah ya jarabce ta da wannan rushewa. Kamar yadda kuke kallo, wannan ɗakin da suke bacci ne. Kamar yadda kuke kallo, Allah ya jarabce su da rushewar wannan wuri, wurin sai a hankali. Kamar yadda kuke hangowa, kwano ne aka ta samu ta ɗan zagaye da shi, wanda idan ruwan sama suka zo wani bi ma sai ta rasa ma ya za ta yi. Don haka muke neman taimako, ake neman taimako bisa ga wannan jarabawa da Allah ya ma wannan baiwa Allah. Wannan gidan TV na Bahsan TV ya garzaya ba don komai ba, don ya kalato muku irin wannan ibtila'i da Allah Subhanahu ta'ala ya jarabci wannan mata, kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu. Insha Allahu za ku ga yadda muka tattauna tare da wannan mata, kamar yadda za ku saurara. To, sunanki?
Rabi Yusuf.
To, Malama Rabi Yusuf, gashi mun zo gidanki kuma mun ga irin halin da wannan gida ya yi na rushewar wannan gida da ya yi. Za mu iya cewa kusan gidan, za mu iya cewa ma ɗakin da kuke bacci. To, Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai ita fi daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Ya wannan abu ya faru?
Wallahi ni dai ranar Asabar Allah aiko da ruwan nan da iska, sai katanga makwabci na ta kwaɗa ma katanga ta, bango huɗu sai guda ya kwaɗe. Akwai sauran bulan da za a yi da aikin da shi, sai an ka ɗauka aka ƙara aka ja katanga. To yanzu shine aikin ya dawo ƙasa, sai an sake buga wani an iya kuma sannan yaran ƙasa wanga kwano an ka ja.
To yanzu wani taimako kuke nema ga gwamnati ko ga al'umman mutane?
Yanzu yau taimakon da muka so, dan Allah ya sa an samu a ɗauke mana katanga wurare da kai mana ƙarshen ɗakin a rufe mana.
A wani unguwa kuke?
Tudun Wada, hannun diga da tsaro, anguwar Barade, Tudun Wada, anguwar Barade.
Bayan Karma ko? Bayan Karma.
Karma, ga bayan Karma. Sannan kuma anguwar Barade a sunan shi.
To, alhamdulillah, yanzu gashi mun ga yadda gidanki yake. Kusan za mu iya cewa iskan damuna da kuma yanayin wannan lokaci da muke ciki, kusan dai inda ma za ku kwana. To ya yadda iya kuke bacci? Shin wurin gini ne ko dai kwano ne kamar yadda an ka zagaye?
Ɗakin kwano ne, ga yana inda muke ciki.
Shi ne zagaye?
Eh.
Kuma haka kuke rayuwa?
Wallahi haka.
To ya kuke rayuwa? Kuna jin daɗin wannan rayuwa?
Eh, ba laifi, ana samu sai dai ko baƙi kai ba.
To wani wani kira zaki ga al'umma don su zo su taimaka muku wannan hali da kuke ciki?
Duk wanda Allah ya hore ma abin da zai taimaka mawa, duk wanda Allah ya hore abin da zai taimaka mawa, in aka taimaka ana so.
To kuna da abincin da za ku ci?
Wallahi tallahi ba mu da shi, tsakanina da Allah. Wallahi ko yau wallahi ba mu da wanda zai kai mu rana, sai dai na kare.
To wani kira za ki yi ga al'umma masu hannu da shuni?
Sadaka, abinci da abin da za ka ɗan yi jalli.
To kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu, muna a nan inda muke tattaunawa tare da wata mata wanda Allah ya jarabta da wannan ibtila'i na damuna na ruwa da suka rushe mata gida. Kamar da kuke kallo kuma ga ɗanɗanta nan baya wanda ya to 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 gashi nan dai, insha Allahu dai muka ce za mu neman mata taimako.
Bai da lahiya, na neman taimako, addu'a Allah ya bashi lafiya.
Inda Allah ya kawo wanda zai taimaka, zai iya garzayowa a nan bayan Karma, unguwar Barade da ke nan bypass Gusau. To Allah ya sa a dace.
Amin sun.